Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 24 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. A haka Nafisa ta fito daga banɗaki, jikinta ɗaure da tawal tare da ɗan ƙarami a kanta. Ko kallon shi bata yi ba, ta ɗan ja tsaki a kansa, ranta na jagule. Gaban madubin ta karasa tana ƙoƙarin jawo hijabi domin ta sa a jikinta. Dan ƙauna kansa ya kaɗan, yana mai limshi idanuwansa tare da sake rarrashin yar tasa. Yana kuma jin kukan yarinya a cikin ransa. Ita kuwa Nafisa yi ta tamkar bata san Allah ya ruwan halittarsa a wajen ba. Cikin hukuncin Allah ta samu katon hijabi wanda ya rufe mata dukkan jikinta. Ta saka tare da ja kujerar gaban madubin tana ƙoƙarin zama a kai. Duba agogon hannun shi tare da ɗan jan tsaki kaɗan cike da jin haushi. Ya gyaran murya tare da furta, "Malama, ba kya jin kukan Mima ne?" Ya magana cike da muskilanci tamkar yana magana da wani can. Sarai ta ji shi, amma sai ta mai kunnen washe guma na ta ma juya tare da ɗaukan kirim za ta fara shafa a fatar ta. "Nana, kada na kuma maimaita miki, Mima tana kuka," ya magana a kausashe. Jin sauka muryarsa mai ɗan sauri bisa cikin dodon kunnenta ya sa ta ɗan ji tsoro kaɗan tare da ɗan ɗago idanuwanta ta ɗan saci kallon shi. Sannan ta ajiye man hannun nata, sannan a hankali ta tako kafafuwanta har zuwa gaban shi. A wulakance ta saka hannu ta dafe bayan yarinyar, ma'ana tana son ta ɗauke ta. Wani kallo ya watsa mata wanda babu shiri ta saurin sai ta kanta tare da mai da hankali wajensa. Ta amshi yarinyar ta nufi gaban gadon da ita. Tana jin kamar ta yi da ke ta saboda haushin da babanta ya bata. Zama ta a bakin gadon tare da ajiye ta, sannan ta gyara hijabin nata da take ƙoƙarin sa mata nono a baki. "Malama, kada ki bata nono fa ba daidai ba, ki cire wannan katon hijabin. Me wai ma'ana hakan? Kabba ki min asarar yarinya." Ta ji saukan muryar shi yana tsaye idanuwansa bisa kanta. Turo bakinta ta gaba tare da ɗan janye hijabin nata kaɗan, sannan ta saita kan yarinya tare da fara bata abincin nata. Cike da zalama yar kuwa ta fara sha babu ji ba gani. Ita kuwa Nafisa sai rintsa ido take tana faman cije baki saboda wata irin azaba da take ji a cikin kirjinta. Sosai take jin zafin yadda yarinyar take tsotson nonon. Tari ta soma alamun ta kware cike da zafin nama. Ya tashi ya mayar da wayarsa cikin aljihu rigarsa yayin da jikin nasa har wani rawa yake karaso wajen su. Hannu na rawa ya kai jikin Nafisa ya dago Mima yana bubbuga bayanta. Sosai take tari, sai da ƙyar samu tarin ya lafa. Cike da faɗa ya juyo yana mai kallon Fina da manyan idanuwansa tare da ɗan cije bakinsa ba tare da ya ce mata komai ba. Ya dire mata Mima akan cinyar ta ya bar ɗakin saboda yanda ya ji wayarsa tana faman ringin. Ko ba faɗa masa ba, ya dai san su Oscar ne da PA suka karaso suna jiran shi. Cike da mamaki ya karasa wajen su Oscar, a ƙasar ransa yana ayyana anya ba zai nemi wadda ta kware a reno ba, domin yana kallon yanayin sanyin wannan yarinyar tamkar ba za ta iya wani abin kirki ba akan yar tashi. Cikin girmamawa su Oscar suka rusuna suka gaisar da ubangidan nasu kafin ya miƙe ya nufi bayan motar domin ya buɗe mishi. Shi ma fiye rusunawa ya tare da furta, "Barka da safiya mai gida, ya kwanan mamar tamu?" Ba tare da walwala akan fuskarsa ba ya furta, "Lafiya." Abin da ya iya faɗa kenan tare da zura hannunsa cikin aljihu ya bar wajen. Cikin tararrabi fiye ya ja jiki ya bi bayan su. A kusa da Oscar ya zauna, shi kan mai girma a bayan motar ya samu waje ya zauna. Tare da ɗaukan wayarsa ya shiga cikin ta yana da nadannan sa wanda rabi akan duba ayyukan da za a turo mishi ne. Har suka karasa cikin Yalwa Dawisu bai ɗago fuskarsa ba kasancewar motar mai duhu ce. Gangara motar Oscar ya cikin gidan yarin na Yalwa Dawisu wanda mai girma masa ya bawa kamfanin AA kwangilar ginin nasu da wasu kuma sababbin dakuna da za a ƙara yi. Cike da azama shugaban gidan ya ƙaraso wajen, suka shiga kwasar gaisuwa. Sai da ya ɗauki mintuna kusan 10 sannan ya soma zuro kafarsa kafin daga bisani ya fito baki ɗaya. Hakan shiga zagaya aikin da ya bayar, kuma ya yi farin ciki ganin a wannan aiki ba a yi ha'inci ba.
Cike da jin daɗi ya duba Oscar, "Kai Oscar, na ji daɗin aikin nan. Ni kan ban taɓa jin daɗin aiki tamkar wannan ba." Ya magana yana kuma duba manyan kofofin da aka zuba waɗanda suke tamkar na gilas. Cikin rawar jiki Oscar ya ce, "Mai gida, Alhaji Aliyu ai ya iya aiki sosai, kamfaninsa ba sa cuta." Sun bata lokaci a nan kafin su yi sallama suka kuma ɗauka hanyar sabon garin Dawisu domin kawai kamfanin Sardauna mamayar aikin da ya ba su ba tare da sun sanar da su ba. Cike da takaici ta miƙe ta nufi gaban madubi, ta cire hijabin tare da karasa bakin gadon. Ta ɗauki wata atamfa wadda anti ta kawo mata ta saka, riga da zani ne. Sai da ta soma saka wanda waya kafin ta soma saka rigar wadda ta yi mata tip, sabida Nafisa ba mai jiki ba ce. Ko ɗaurin ɗan kwalin ba ta ba, ta koma wajen Mima ta zauna tare da saka hannu ta zabga tagumi a cikin ranta tana mamakin halin mutumin nan. Gabaki ɗaya lamarinsa mamaki yake bata. Tunda tayo yake mata faɗa, ai ko da a ce Mima ba daga jikinta ta fito ba, ai ba zai dinga mata wannan faɗan ba. Shi ko tausayinta ma baya ji kenan. Runtse idanuwanta ta waɗanda ruwa ya ɗan taran musu kaɗan, sannan ta furta, "Sai da su ake tausayi." Ta maganar cikin jin tausayin kanta tare da ɗago yar tata ta tsira mata idanuwa tana kallon tsantsar kamanninta da shi. A fili ta furta, "Allah ya sa ka da kiyo faɗan babanki." Ta maganar tana ɗan jan hancin yarinya. Sallamar Shahida ce ta saka ta saurin janye yar daga cinyarta cike da sauri saboda kunya tare da jan ɗan kwalinta. Ta bar wajen ta nufi can bakin madubi ta duba duba rashin makama. Muryar Shahida wadda take faman gaisar da ita ita ce ta katse mata tunanin nata. "Maman Mima, barka da safiya, ya kwanan Miman mu?" Shahida ta faɗa tana dariya gami da ɗaukar Mima wadda take faman cilla kafafuwanta. "Lafiya, ina mama? Da fatan tana lafiya," cewar Nafisa cike da kunya. Zama Shahida ta akan gado tare da bata amsa, "Tana lafiya. Ta ce ma na gaisar da ke sosai kafin ta shigo," cewar Shahida wadda take ta faman kallon yar yayan nata. Haka Anta Aisha wadda zuwanta kenan ita ma ta yi sallama cikin ɗakin wadda take tare da yayar mama tare da matar da kanin mama. Cikin alkunya wadda ta rasa inda za ta saka kanta ta karaso wajen suka gaisa, sannan ta koma can kurya bayan Shahida ta zauna cike da rashin sabo da su. Tamkar ka ce mata ta arce, dama can ita Fina ba mai son shiga jama'a ba ce. Babu abin da take fama haɗawa sai gumi. Haka ta zauna tana jin hirar yan uwa waɗanda yawancin yan uwan maman ne mahaifiyarsa wadda ta kamar su tamkar an tsaga kara. A haka su masu Umma Sahura suka shigo ɗakin tare da matansu babba har ma da kaka waɗanda suka yi tamkar kace musu ket. Su masu arce ba ƙaramin mamakin gidan suke ba. Watakan akwai gidaje kamar waɗanda ba a duniya suke ba. Ko da suka zauna a cikin ɗakin sosai suke mamakin yadda wai wannan ɗakin na yar Fulani ce matar Kabiru. Lallai inda ranka ka sha kallo. Yanzu yar na fice take auren ɗan majalisar su, yarinyar da suka ɗauki karan tsana suka ɗaurawa, amma ita Allah ya ɗaukaka ta, ga ta nan abinta. Kafin wani lokaci masu aikin anti sun shaƙe gaban kowa da kayan sanyaya makoshi tare da snacks waɗanda tun ɗakin ya kaure da kamshin kayayyakin. Cikin nutsuwa Nafisa ta karasa gaban Umma Sahura tamkar za ta shige mata a cikinta, take gaisar da ita kafin ta juya wajen kaka da su na sai matan su babba. Dukkaninsu ta gaisar da su waɗanda suka zuba mata idanuwa tamkar wata tauraruwa. Kaɗan kaɗan suke hirar su da Umma Sahura wanda tsananin shakuwarsu ta yawa da Nafisa. A haka anti ta shigo cikin ɗakin. Bayan ta su Zubi da Afra ne waɗanda aka yi wa shiga ta kaya iri ɗaya. Da kallo Fina ta bi ƙannan nata tana mamakin yadda ta ga suna ɗan yanayi da yaran, musamman Zubi wadda ta san yin nasu kusan iri ɗaya ne. Hannun da ta saka ta jawo yarinya wadda dabara Nafisa ta bar ɗakin da Zubi riƙe a hannunta saboda dama jinta take a takure. Ɗakin anti Zubi ta kai Fina tana ɗan yi mata surutu kaɗan kaɗan. Zama suka yi akan sofa haka wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta ba tare da ta shirya ba. A can ɗakin kuwa sosai ya cika da yanwa da abokan arziki da suke ta zuwa barka, amma san ba su ga mai jego ba, wanda suka samu labarin ta bacci a ɗakin anti daga bakin Zubi wadda ganin Fina ta bacci ya sa ta baro ɗakin. Dangin anti waɗanda suka zo daga rigar ɗawisu su ne suka sauka yanzu nan, waɗanda suka yada zango a babban falo suna wuce gajiyar da suka kwaso. Cikin zumuɗi anti ta shige cikin dangin nata, ita ma tana mai jin daɗi.
A cikin zuciyarta mara misaltuwa. Matar hammanta wanda suke ciki guda ita ke ɗauke da ya jaririya a hannunta tana gasa mata cibi. Su ma an cika su da kayan ciye-ciye. A haka su kaka da matan kawu suka fito daga ɗakin suka yi falon. A nan fa aka soma kallon kallo a tsakanin dangin anti da matan kawu. A take a nan kaka ta suka kuka tana mai bawa dangin anti haƙuri. Sai kuma hira ta barke tamkar babu abin da ya faru saboda saurin fahimtar juna da suka yi. Anti ce ta koma ɗakin ta ta tarar da Nafisa kwance tana faman bacci. Ta da ta ce tare da haɗa mata ruwan wanka. Ta fiddo mata da kayan da za ta saka. Cikin jin daɗin yadda mahaifiyarta take ba ta kula ta faɗa ban ɗakin tana kuma godiya ga Allah. Ita kuma anti cikin ranta tana kuma ayyana yadda za ta ba Nafisa kulawa sosai saboda yadda yarta ta take ba ta tausayi, domin san ita bata samu kulawa ta mahaifiya ba, shine yasa yanzu take kwatanta mata. Har ta fito anti na ɗakin sai da ta so kiciniyar saka kaya sannan anti ta bar ɗakin. Cikin sanyinta ta kammala shirin nata tare da zira slippers ta fito zuwa falo. Sosai jikinta ya haurawa, idanuwanta ya karuwa, tana dafe zuciyarta ganin yadda dangin mahaifiyarta ta suka cika wajen tare da dangin mahaifinta. Haka ta karasa gaban matar hamman nata. Anti ta ajiye jaririya akan cinyarta. Ta miƙe da azama zuwa wajen Fina tare da rungume ta tana sakin hamdala. To fa nan fillancin ya motsa domin sosai falon ya karaɗe da murna, kowa ka duba farin ciki falaransa idan ka cire matar kawun nan ta waɗanda dama can ba ta ƙaunar Nafisa. Bayan komai ya lafa nan ko ya hawo cika cikinsa da kayan abinci da aka jejjera musu. Ita kon gwaggwoji miƙewa ta yi riƙe da Mima a hannu tare da kamo hannun Nafisa ta yi ciki da su. A bakin gado ta ajiye Mima tare da sakin hannun Nafisa, sannan ta koma falo tare da shigowa da wata babbar jaka. Wasu kayayyaki ta fiddo sannan ta cikin banɗaki da kanta ta kuma haɗa mata wani ruwa a bawo. Sannan ta yi waje da shi ta ɗauko wani ƙullun magani tare da wani ruwa a roba ta juya a cikin bawon. Sannan ta ɗauko Mima ta cire mata kayanta ta tsoma ta a cikin ruwan. Ai kuwa Mima ta tsanyar ihu. Yi min shiru, dole mu tsumaki da maganin tsari. Wannan saƙon tun daga babban ku ne, mijinta kenan yayan anti. Sosai ta Mima wanka ta naɗe ta tawul sannan ta ɗauke ruwan ta je ta zubar. Ita kan Nafisa ba ta ce komai ba kuma ba ta yi gigin ɗaukar Mima ba saboda ita fa rigimar wannan yarinyar ta so mai isar ta. A haka goggoji ta fito tare da ɗaukar Mima tana jijjiga ta sannan ta fita waje da ita. Bayan kamar mintuna 5 ta kuma dawowa tare da shigewa ban ɗakin. Nafisa ta kwala kira tare da umartar ta akan ta shigo cikin ban ɗakin. Wani irin ruwa mai ɗan zafi kaɗan ta haɗa mata tare da zuzzuba magunguna sannan ta fice ta bar Nafisa bayan ta bata umarnin akan ta shiga cikinsa ta zauna kuma sosai ya ratsa ta. Cike da tsoro Fina ta shiga cikin katon bawon bayan ta cire kayan jikin nata. Kuma sosai ta ji ruwan yana ratsa mata jikinta sannan kuma tana jin dukkan nukurkusar da kashinta ke mata tana gagijewa. Ta kai kusan minti 30 sannan ta ɗauro tawul ta fito daga ban ɗakin tana kuma fitowa ta katon kaskon wuta wanda aka cika shi da garwashi a tsakar ɗakin. Saman tiles yana faman tururi. Tsoro ne ya kama ta ganin ana kuma gasawa Mima cibiya. Ganin gwaggwaji bata kula ta bai sa ta ji hamdala sannan ta gaban wardrobe ɗin antin. Jin muryar ta ta kanta tana cewa kada ta saka kaya ta zo ta shiga cikin zani ta turara jikinta. Maganin tsari ne tare da na sanyi sannan kuma yana gyara mace. Zaro idanuwa waje ta yi cikin tsoro ta karaso kasancewar Nafisa yarinya mai biyayya da alkunya san ba ta da musu a rayuwarta, amma ba don haka ba da ba za ta je gaban wutar nan ba. Hawaye ta share a fakaice sannan ta ja kaskon ta tsuguna tana jin yadda zafin wutar ke ratsa ta tare da hayakin maganin mai haɗe da kamshin turare kaɗan. Tana jin muryar gwaggon nata akan da tana ta faman mita tana ke ko Nafisa ba kya magana? Ita kuwa Nafisa tana cikin zani tana fama haki da dafe ƙirji tare da zubar da hawaye. San ta kasa magana bare ta yunkurin wani abin. Har gwaggon tata ta gama shirya Mima sannan ta tayi ta yaye zanin tana binta da kallo. Ke kan wace irin ya ce? Tun ɗazu ya gama ƙonewa amma baki fito ba, ji fuskar ki yadda ta yi jajir. Ta faɗa tana mamakin halin wannan ƴatata sannan ta ɗauke garwashin ta bar ɗakin da shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku.